A lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya ajiye matarsa Hajara a garin Makka, a lokacin gurin daji ne, daga Sahara sai duwatsu. Hankalinta ya tashi saboda tsananin ƙishirwa da suke ji, ga ɗanta sai kuka yake. Ta tashi tana dube-dube. Ashe shure-shuren da ɗanta Annabi Ismail yake da ƙafarsa wajen har ya yi rami. Ana haka kawai sai ga mu'ujizar ruwan Zamzam ta bayyana. Ganin haka sai ta himmatu wajen ganin cewa ta tattare ruwan waje ɗaya, tana cewa zam, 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 ma'ana tsaya, tsaya, tsaya da yaren Ibraniyanci, wanda masana suka ce hakan ne ya sa gurin ya zama rijiya, wanda da a ce ta bar shi ya malale da kogi zai zama. Ruwan Zamzam, ruwa mai albarka daga rijiya mai albarka, mafi alkhairin ruwa a doron ƙasa, mu'ujiza madawwamiya, rijiyar da ta shafe shekaru sama da 4000 ba ta taɓa ƙafewa ba, ruwan da bai taɓa jirkita ba, kullum yana nan a yadda yake. Abinci ga mai jin yunwa, ruwa ga mai jin ƙishirwa, waraka daga cututtuka, rahama daga Allah, ya ruwan Zamzam. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk irin niyyar da ka sha ruwan Zamzam da ita, to zai maka wannan amfanin. Malamai da dama sun sha ruwan Zamzam saboda Allah ya ba su lafiya daga cututtuka kuma Allah ya warkar da su. Wasu sun sha da niyyar Allah ya ba su ilimi kuma Allah ya ba su. Akwai malamin ma da ya sha ruwan Zamzam da niyyar Allah ya yi masa ƙishirwar duniya da lahira. Da shi aka wanke zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da zai je Isra'i. Duk wanda ya karanta Fatiha ya tofa a ruwan Zamzam ya sha, to Allah zai yi masa kowane irin ciwo ne yake damunsa. Daga Ka'aba zuwa rijiyar Zamzam tazarar mita 21 ne, kuma ramin rijiyar Zamzam yana filin da ake yin ɗawafi a yanzu, a saitin inda dutsen Hajar al-Aswad yake. Akwai idaniyar ruwa guda biyu a cikin rijiyar, ɗaya yana tahowa daga ɓangaren Ka'aba, ɗayan kuma daga inda dutsen Safa yake da kuma dutsen Abu Qubais. Dutsen Abu Qubais shine dutsen da wata ya sauka ya tsage sanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira shi. A koda yaushe wannan ruwa mai tsafta ne, kuma a cikin hukuncin Allah ba a taɓa samun gansa kuka, yana, ƙwari, tsutsotsi ko duk wasu abu da ba su kamata a samu a cikin ruwa ba a cikinsa. A duk sakan ɗaya rijiyar Zamzam tana ambulo ruwan da yawansa ya kai aƙalla lita 11, wasu lokutan ma yakan kai lita 18. Wani abin mamaki kuma shine gaba ɗaya zurfin rijiyar mita 31 ne. Ruwan Zamzam yana fara zagayawa ne tun daga sanda aka zuƙo shi daga cikin rijiyar, inda ake fara tura shi matatar ruwan Zamzam wadda Sarki Abdullah bin Abdulaziz ya gina, mai tazarar kilomita 4.5 tsakaninta da inda rijiyar take. A kullum ana ɗiban tan 120 ana kaiwa tankunan Zamzam da suke masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk da cewa lokutan aikin hajji adadin yana fin haka. Duk yayin da aka gama cika motocin ruwa ana kulle su da makulli na musamman, kuma idan an kai su can babu wanda zai buɗe sai wanda aka naɗa aka amintar da shi domin yin hakan.
Ma'aikatan wannan hukuma ta kula da ruwan Zamzam suna aiki ne ba dare ba rana, kuma an samar musu da kayan aiki na zamani domin tabbatar da ingancin aikin. Wannan ruwa mai albarka ana samar da shi a wadace a masallatan harami guda biyu, kuma a cikin kuloli na musamman da aka yi su domin adana wannan ruwa. Bayan motocin tanka sun kawo shi daga matatar ruwan sun zuba a tankuna, a cikin masallatan Makka da na Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai inda aka ware domin ɗura ruwan a cikin waɗannan kuloli. Sannan a ɗauke su a motoci masu aiki da lantarki a rarraba su gurare daban-daban na cikin masallatan. An tanadi ruwan mai sanyi da mara sanyi domin jin daɗin mahajjata ko masu umara, don su yi amfani da wanda ransu yake so. Hakanan kuma saboda kiyaye yaɗuwar cututtuka, an tanadi kofunan roba wanda za ka sha da shi sannan ka saka shi a kwandon shara, wanda a kullum ana amfani da kofuna kimanin guda miliyan 2. Akwai mukulli da ake iya kulle maɗaukin kulolin, musamman sanda ake ɗauko su daga inda aka ɗora su zuwa cikin masallatan. Ana bin matakai daban-daban wajen wankewa da ɗauraye waɗannan kuloli bayan an yi amfani da su kafin a sake ɗora wani ruwan, inda aka tanadi waje na musamman domin wannan aiki. Kuma bayan wannan akwai guri da aka ware domin shan ruwan Zamzam a masallacin Makka da na Madina. Sannan an ware guri na musamman domin masu ɗiba su yi tsaraba da shi. A yanzu ma an ƙara da waɗanda suke yawo da jarkunan ruwan a bayansu, suna yawo a guraren da suke da cunkoso kamar filin ɗawafi da sauransu. Ko shugaban kwamitin masallatan harami ya sa a rinƙa yawo da ƙaramar jarka mai cin rabin lita ana raba mahajjata. An ƙiyasta cewa a kullum ana amfani da ruwan da yawansa ya kai lita 700,000. Amma idan lokacin aikin hajji ne ko azumi, adadin yana iya kaiwa har miliyan 2. A kullum ana zuwa ana yin gwajin ruwan don tabbatar da cewa wasu cututtuka ba su shiga ciki ba. Hakanan kuma a ɗakin gwaje-gwaje ana ɗaukan samfur-samfur na ruwan sama da guda 100 a kowace rana don tabbatar da tsafta da kuma lafiyar masu amfani da shi. A shekarar 2010, Sarki Abdullah bin Abdulaziz ya ƙaddamar da ginin matatar ruwan Zamzam a Makka, wadda masarautar Saudiyya ta fitar da maƙudan kuɗaɗe domin yin wannan aiki, inda yawansu ya kai riyal miliyan 700, wanda ya daidai da naira biliyan 76 da miliyan 637 da 'yan kai a kuɗin Najeriya, wadda aka saka wa ginin sunansa. Kuma manufar wannan aiki shine don ƙara ingantawa da alkinta ruwan Zamzam da kuma samar da wadataccen ruwan Zamzam ga mahajjata da masu umara. Banda tace ruwan da raba shi zuwa masallatan harami, akwai masana'antar ƙera robobin ruwan, inda a kullum ana samar da robar ruwa guda 200,000. A yayin wannan aiki ana yin duk abin da ya kamata don tabbatar da cewa wata ƙwayar cuta ba ta samu damar yin tasiri ba. Kuma an samar da ɗakin ajiya wanda zai iya ɗaukan jarkoki masu girman lita 10 guda miliyan 1,500,000, A lokaci guda. Don a sauƙaƙa masu buƙatar ruwan, an samar da na'urori na zamani wanda za ka zira rasitinka, ita kuma na'urar ta baka ruwan da kanta. A ƙarshe, ba za mu manta da gudunmawar da hukumar ƙasar Saudiya take bayarwa ba, ƙarƙashin jagorancin Sarki Salman bin Abdulaziz da sauran mataimakansa, waɗanda ba sa gajiya wajen hidima ga waɗannan masallatai masu alfarma, da kuma amfani da na'urori na zamani wajen tattalin wannan ruwa don ganin cewa bai canja daga yanayinsa na asali ba. Hakanan da samar da isasshen ruwan Zamzam ga dukkan musulman duniya, kuma duk wannan ba zai samu ba face sai da gudunmuwar ƙananan ma'aikata na waɗannan masallatai, waɗanda ba sa wasa da ayyukansu kuma suka sadaukar da rayuwarsu da tunaninsu wajen wannan aiki. Waɗannan su ne ƙwararrun ma'aikatan da aka zaɓa da shugabanninsu da kuma masu sa ido akan aikinsu. Godiya ta musamman ga shugaban hukumar kula da masallatai masu alfarma, a Sheikh Abdulrahman bin Abdulaziz As-Sudais, da mataimakinsa Muhammad Al-Khazim, saboda kulawarsu matuƙa wajen tafiyar da al'amura a cikin waɗannan masallatai masu alfarma. Muna roƙon Allah da ya riƙo da hannunsu, ya shige musu gaba, ya sa su gama lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa game da ruwan Zamzam cewa ruwa ne mai albarka kuma yana ƙosar da mai jin yunwa.